Daga cikin malaman hadisi yana cewa duk mutumin da ke yawan tuna lahira, to imaninsa zai ƙaru, butulcinsa da saɓonsa zai ƙaranci, rowansa da kyautarsa zai yawa, rowansa zai ƙaranci. Dogon buri da ɗan adam kan kallafa ma ran shi, in yana tuna ina za a koma, yakan samu sausauci. Paracetamol ɗin matsalolin rayuwar duniya shine yawan tuna mutuwa. Magabatanmu sun ɗauki wannan a matsayin hanyar da ke cire musu damuwar duniya kanta. Akwai wanda aka samu cikin magabata, shi kabari ma ya haƙa a cikin ɗakinsa ya rufe shi. Idan ya zo ya ji ya shagalci da duniya, sai je ya tona ya buɗe, sai ya kwanta a ciki. In ya fito sai ya ajiyan zuciya, sai ya ce ma kansa, to wata rana fan ka shiga babu fita, mai ka tanada? Kun gane ko? Wani kuma yakan sanyi irin jaka da ake rataye ƙur'ani, mai ake ce mata, gafaka ko, wadda ake sa ƙur'ani a ciki. Shi kuma ya rubuta: "Qad ahsin amalak qaddana ajaluk", kyautata aikinka domin lokacinka ya kusa. Ya ce da na ji duniyar ta dugunzuma, ina duba takardar na, ya ce in sallan dare nake rauni, sai in ƙara himma. In azumi ban yi, ya ce sai in koma azumi. In zumunci na yanke, sai in je in sadar da shi. In sadaka ce, sai in ta sadaka fi sabilillah.